أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tuta. Tuta ba irin wadda muka fassara a baya ba, irin tuta ta ƙasa-ƙasa, a'a, ana nufin watan kamar tuta irin wadda take misali ta Annabi alaihi salatu wassalam, ko a ce hema nashi da za a buga mashi alaihi salatu wassalam, ya zo ya zauna a yi tashin alƙiyama, ya yi ceto da sauransu. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 305, babu lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa duk wanda ya ga ya ƙulla tuta ya riƙe ta a hannunsa, to lallai haƙiƙa idan yana da ahali da ya riƙe tuta ɗin, to lallai zai ga alkhairi ko kuma wata shahara ko wani abin sha'awa. Duk wanda ya ga yana da tuta a hannunsa ya riƙe ta, to lallai mai yiwuwa ƙila magana aure ta shigo. Duk wanda ya ga ya riƙe tuta a hannunsa, ƙila wani lokacin wani rigima ce wadda bai shirya mata ba. Wani lokacin aka ce a ganin tuta ko ganin mashi a hannu, to lallai mai yiwuwa ƙila mutum ya zamanto ya mutu da gaggawa, ko kuma ɗansa ya mutu, ko wani wanda yake alaƙa da shi. Duk wanda ya ga tuta a cikin gidansa, mai yiwuwa wani namiji ne zai mutu a gidan. Ya danganta dai da yanayin mafarkin tuta jama'a, ko ta zama alkhairi ga mutum ko ta zama sharri ga mutum, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru da jinsi. Ta haka za a iya fassara mai irin mafarkin wannan tuta da muke magana. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.